Yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu, ya rene mu da ni'imarsa, ya zaɓan mana addinin Musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi dukkan wani addini na ran tashin alƙiyama ba sai addinin Musulunci. Ko mun shaida lalle Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kaɗai ya cancanta a bauta masa, bai da abokin tarayya. Shaidan da za ta kusantar da mai ita, za ta nisantar da mai ita daga wuta, ta shigar da shi aljanna. Allah sa muna ciki. Ba mun shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne farkon muminai, bawan Allah ne kuma masoyin Allah ne kuma zaɓaɓɓen Allah kuma manzon Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki yi salati a kansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyawun ayyuka har zuwa ranar tashiyar kiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa, lalle mu kwana da sanin cewa addinin Musulunci a cike yake da kyawawan halaye da ɗabi'u, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisin: "An aiko ni ne saboda na zo na shikita kyawawan halaye da ɗabi'u." Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kyawawan halaye da ɗabi'u, amma ba su kammala ba, bal kaɗan ake da su. Daga cikin kyawawan halayen da suke da su kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna gujewa ƙarya, suna tsoron ƙarya, suna nesa nesa da ƙarya. Mutum idan ya yi ƙarya sau ɗaya, to wannan ƙaryar da yi sai an linka lissafa ta akan ‘ya'yansa har jikokinka har jikokin jikokinka. Don haka suna ƙaurace wa ƙarya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da cikakkun halaye, kyawawan halaye da ɗabi'u na addinin Musulunci. Don haka kowane mutum daga cikin jerin musulmai yakan samu kyawawan halaye ne gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiban masa. Akwai wanda zai samu 100 cikin 100, akwai wanda zai samu 90, akwai mai 80, akwai mai 70 ko ƙasa da haka. Yana daga cikin kyawawan halaye na addinin Musulunci akwai karamci da kuma kyauta da kyautatawa da taimakawa mabukata da ciyar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa mutum don neman yardan Allah. Kun ga kyauta da ciyarwa don neman yardan Allah yana daga cikin manya-manyan kyawawan ɗabi'un da addinin Musulunci ya kawo mana su. Saboda duk wani aiki ba zai rasa alaƙa hanyoyi guda biyu ba, ko ya zama na aiki ne na ibada wanda ka yi kai kaɗai za ka amfana da wannan aiki na ibada. Misali, idan ka yi nafila ko ka yi sallah ko ka yi azumi, kai ne za ka samu ladan wannan aikin da ka yi, amma babu wani wanda zai amfana da wannan aiki. Amma sadaka ko kyauta idan ka bada, kai za ka samu lada a wurin Allah, sa'an nan kuma ɗan uwanka ɗan adam zai amfana da wannan aikin ladan da ka gabatar. Yana daga cikin alamomi na kyautatuwar addinin Musuluncin bawa da kuma sa'adarsa da tsoron Allahnsa, a ga wannan mutumin ya zamanto yana da karamci, yana da kyauta, yana da kyautatawa, yana ciyarwa a cikin fuskar alkhairi, saboda kuma yarda da alkawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa na samun lada da sakayya bayan mutuwarsa. Wannan ɗin yana daga cikin halayen Musulunci da musulmai. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to kun yi ne saboda taimakon kawunan. Kuma ba za ka yi wani aiki na ciyarwa face ka samu amfanin wannan aikin ba sai ka yi don neman yardan Allah. Duk abin da ka yi don neman yardan Allah kuma, ko mai ƙanƙantar wannan abin, za a shikita maka ladan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muna cikin wayannan bayi. Haka nan kuma mu san cewa lallai ita rowa da ƙyashi da baƙin ciki ɗabi'u ne waɗanda suke ɗabi'un ƴan wuta da kuma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓar da su. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa shi Allah Maɗaukakin Sarki bai son dukkan wanda yake Mai taƙama, mai alfahari. Su ne kuma waɗanda suke wato jinsin mutanen da Allah bai son su, bai ƙaunar su, su ne za ka gansu marowata ne, sa'an nan kuma suna umarni da yin rowa. Ya ku bayin Allah, mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa mai karamci, mai ba da kyauta, mai kyautatawa, Allah ya tanada masa lada mai ɗumbin yawa a nan duniya da lahira. A duniya Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari, a duk lokacin da mutum ya ba da sadaka ko kyauta, Allah Maɗaukakin Sarki zai maye masa gurbin abin nan da ya ba da da abin da yake mafi kyawu da abin da ya ba da, tare da kuma ladan da Allah Maɗaukakin Sarki zai ajiye masa wanda zai amfana da wannan ladan ranar tashi alƙiyama. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa babu wata rana wanda bayin Allah za a wayi gari a cikin wannan ranar face Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'iku guda biyu sun sauko a doron duniya. Ɗayansu zai ringa addu'a yana cewa, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka saka wa duk wanda ya ba da sadaka da mafi alkhairi fiye da abin da ya ba da, ka maye masa gurbin abin nan da ya ba da da wanda ya fi shi. Ɗayan kuma zai rinka addu'a yana cewa, ya Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya kame hannunsa ya ƙi ba da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa, ya Allah ka halakar da shi. Za su ci gaba da wa'annan addu'o'in har zuwa faɗuwar rana, haka nan kuma gobe, haka nan har zuwa ranar tashiyar kiyama. A wani hadisi al-Qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya kai ɗan adam, ka ciyar, ka ba da daga dukiyanka, kai kuma sai a baka. Bi ma'ana, idan kana son Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka yawan arzikinka, to kai ma ka rinƙa badawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, duk abin da kuka bayar, to Allah Maɗaukakin Sarki shine zai maye gurbinsa. Don haka ya ku bayin Allah, mu kwana da sanin cewa lalle shi mumini wanda ya imani na gaskiya, shi ya yi i'tirafi, ya tabbatar cewa duk abin da yake tare da shi na mulki ko dukiya ko ilimi ko kuma wata daraja, to dukkan su mallaka ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka yakan yi amfani da duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa ta hanyar samun yardan Allah. Wannan shine mumini na ƙwarai. Kuma zai yi aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa don neman lahira da kuma ni'imar aljanna. Sa'an nan kuwa ba zai yi ƙasa da gwiwa ba a daidai lokacin da yake neman aljanna. Amma kishiyar haka, duk wanda yake bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar tashiyar kiyama ba, bai yi imani da aljanna ko wuta ba, shi yakan ga duk abin da ya samu na dukiya ko mulki, waɗannan ɗin ya same su ne ta hanyar iliminsa da kuma dabaransa da wayonsa da iya kasuwancinsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Ƙaruna a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, lalle mun ba Ƙaruna taskoki na arziki, ta yadda ya zamana makullan zinariyarsa babu wanda ya isa ya ɗau waɗannan makullan sai an lafta su akan raƙuma, ba raƙumi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, raƙuma waɗanda suke masu ƙarfi su ne za a lafta musu makullan zinariyar Ƙaruna. A yayin da ya fito a cikin mutanensa yana alfahari, yana jiji da kansa, yana fankama, mutanensa suka ce, a'a, shi Allah Maɗaukakin Sarki fa bai son wanda yake mai alfahari, ya kai Ƙaruna. Sai dai ka yi amfani da abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka a hanyar neman lahiranka, hakan ya fi maka alkhairi. Sa'an nan kuma kada ka rinƙa yin ɓarna a cikin ƙasa, shi Allah Maɗaukakin Sarki bai son maɓarnata. Ƙaruna buɗan bakinsa sai ya ce musu, a'a, ai abin nan da aka bani gaba ɗaya an bani ne saboda ilimina da iya kasuwanci na da iya tara dukiya, dalilin haka ne na samu wa'annan abin da na samu gaba ɗaya. Wannan shine ɗabi'a ta kafuri kenan.
Duba da ɗabi'ar mumini a gefe guda da kuma ɗabi'ar kafiri a gefe guda, da haka wajibi ne mu san cewa ita kyauta da ciyarwa don neman yardan Allah sifa ce wanda take lazima ga dukkan wani musulmi, saboda sabubba kamar haka. Daga cikinsu, lalle shi mumini yana da masaniyar cewa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ko na dukiya, ko na mulki, ko na daraja, godiyar za ta dawwamar masa da wannan abin da ya samu, kuma godiya za ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa sama da abin da ya mallaka. Kuma wannan godiya da zai ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ciyar da dukiyarsa zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kare shi daga musibin duniya. Hakan kuma zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kare shi daga azabar jahannam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, ya ku bayin Allah, ku kiyaye kawunanku daga wutar jahannama ko ta hanyar ba da ɓari na dibino. Idan babu abin da Allah ya hore maka sai dibino guda ɗaya, to ka raba shi biyu, ka ba da rabi sadaka don neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ka daga wutar jahannama. Idan muka duba a gefe guda, za mu fahimci cewa rowa siffa ce wanda take tare da duk wanda ya kafurce wa Allah, ya ƙaryata kyakkyawar alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma muminai, sa'an nan kuma ya ƙaryata mummunan alƙawarin da Allah ya ma waɗanda suke kafirai. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce su kafirai, da ashe Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su kaso na mulkin duniya gaba ɗaya, to da kafiri ba zai iya ɗauko abin da zai cika ramin da ke bayan ƙwallon dibino ya baka kyauta ba, sai dai har idan akwai abin da yake hanga a bayan wannan kyautar da zai yi. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ce, kai, da ka gaya musu, su wa'annan mushrikan da kafiran, ka gaya musu, da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su rahamarsa gaba ɗaya, makullan rahamarsa, da ba za su iya ba da kyauta ba, saboda gudun kada su taimaka wa mutane. Wato kenan da Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗe ya ɗauko makullan iska ko ruwan sama da ake yi ya ba kafirai su riƙe a hannayensu, to da sai sun kuntata wa mutane, su ce sai an lissafa a wuni tsakanin fitowar rana da faɗuwarsa numfashi nawa za ka yi. Sai a ƙirga maka numfashinka, ka rinƙa biyan kowane numfashi. Haka nan ma ruwan sama da ba za a wa mutane ba, sai an rinƙa ƙirgawa. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ke saboda rahamarsa da son da yake wa bayi, duk manya-manyan abin da yake na rahamarsa bai bar a hannun kowa ba sai a hannunsa. Don haka ga iska nan ka ta sheƙa har ka gaji, ba wanda zai tambaye ka iska ta nawa ka sheƙa. Ruwan sama a mana har mu ce ya isa, ko ba haka ba? Allah sa mu gane. Abin da ya sa su kafirai ba za su iya ba da kyauta ba, shi kafiri dama bai yarda da cewa duk abin da ke tare da shi mallaka ce ta Allah Maɗaukakin Sarki ba, bare ma ya ba da kyauta ta hanyar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma yana neman Allah Maɗaukakin Sarki ya dawamar masa da wannan arzikin nasa, ko kuma Allah ya ƙara masa. Dama bai yarda da Allah ba. Min babi aula ashe ya ba da kyauta don neman Allah ya tsare shi daga wutan jahannama, ko kuma Allah ya shigar da shi aljanna, saboda shi bai yarda da aljanna da wuta ba. Sa'an nan kuma ya ku bayin Allah musulmai, ku kwana da sanin cewa mulki mulki ne na Allah Maɗaukakin Sarki, dukiya ma mallaka ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, haka nan ma daraja. Duk abin da ka tara, inda za ka tara abin duniyan nan gaba ɗaya, arzikin duniyan nan duk a tara maka a cikin gidanka, to hakan ba zai sa ka dawwama a duniya ba. Kuma a kwana a tashi dole ne za ka tafi ka bar wannan dukiyan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Don haka menene amfanin ka tara dukiya, baka yi abin da zai amfane ka a lahiranka ba? Ka tafi ka bar dukiyar, wataƙila ma ba ta hanyar halal ka tara wannan dukiyar ba. Da ƙarshe ta zamanto maka azaba a cikin kabari, dukiyar ta zamanto maka azaba a ranar tashin alƙiyama. Allah ya tsare mu. Sa'an nan kuma ba za ka ba da kyauta ta hanya daga cikin hanyoyin da ake buƙata ba, ka samu sakamakon wannan kyautar ba, har sai idan ka yi wannan kyautar don neman yardan Allah, ka ba da ta a tafarkin Allah.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle mu ne za mu gaji ƙasan nan da wa'anda suke kan ƙasan gaba ɗaya, kuma za su dawo zuwa gare mu. Duk mutanen duniya gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki shi zai gaji ƙasar. Za a waye gari babu kowa a duniyar nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaji komai da komai. Abin da aka mallaka na gidaje da komai da komai, Allah Maɗaukakin sarki shi zai gaji wannan gaba ɗaya. Don haka ya kan ɗan uwa musulmi, duk abin da za ka ba da, za ka yi amfanin kanka ne, ko kuma za ka ma iyalanka, ko za ka ma iyayenka ko ‘yan uwanka, ko za ka taimaka wa marayu ko miskinai ko mabukata, to ka kyautata niyya. Idan ka kyautata niyya, wannan abin da ka ba da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ka menene za su ciyar, to ka gaya musu duk abin da suka ciyar, su taimaka wa iyayensu, su taimaka wa ‘yan uwansu, su taimaka wa marayu da miskinai da waɗanda suke matafiya. Duk abin da kuka ba da na alkhairi ko mai ƙanƙantarsa, to Allah Maɗaukakin sarki yana da masaniya akai kuma zai saka. Abi Kabsha, wanda ake kiransa Amr ibn Sa'id al-Anmari, ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa guda uku na yi rantsuwa a kansu, kuma zan gaya muku wata magana, ku haddace wannan maganar, ku riƙe ta kuma ku yi aiki da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rantse, sadakar da mutum zai fitar ya ba da a cikin dukiyarsa, wannan sadakar ba za ta taɓa sa dukiyar mutum ya ƙare ba. Sa'an nan kuma abu na biyu, babu wani mutum wanda za a masa zalunci ya haƙura kan zaluncin da aka mar, face Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa izza da ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan mutum ba zai buɗe wa kansa ƙofa ta roƙo ba, face Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe masa ƙofar talauci. A duk lokacin da mutum ya buɗe ƙofa ya ce shi zai rinƙa roƙo ne, to haka nan talauci zai rinƙa ƙaruwa a kansa. Duk abin da zaka samu ba za ka ga amfaninsa ba. Don haka ya fi dacewa da mutum dama ya kame zuciyarsa, in ba buƙata ta kai makura ba, kada ka rinƙa roƙon mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan gaya muku wata magana, ku kiyaye wannan maganar ma. Kun ga duniyar nan ta mutane ne guda huɗu. Mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, yana amfani da dukiyarsa a hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yana tsoron Allah a cikin dukiyarsa, yana sada zumunci, ya san kuma haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine yafi kowa wato masauki mai kyau a wurin Allah ranar tashin kiyama. Allah sa mu shi. Sai mutum na biyu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi kawai, bai bashi dukiya ba, amma wannan mutumin ya faɗi da kyakkyawar manufa cewa da Allah Maɗaukakin sarki zai bani dukiya kamar na wane, to da ni ma zan rinƙa jin tsoron Allah a cikin dukiya na, na sada zumunci, na fitar da haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki wajabta min, na taimaka, na taimaka, na taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi to wannan mutumin mara dukiyan nan da ya iri wannan tunanin, shi da wanda yake da dukiya yana badawa fi sabilillahi, ladan su daidai yake a wurin Allah. Sai mutum na uku shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi zallan dukiya amma babu ilimi. Wannan mutumin kuma yana ta kutsawa a cikin dukiyarsa, bai tsoron Allah a cikin dukiyarsa, bai sada zumunci, bai fitar da haƙƙin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine mafi mummunan masauki a wurin Allah ranar tashin kiyama. Sai wanda yake biye da shi na huɗu kenan, shi ne wanda shi kuma ba ilimi ba dukiya, amma da ya kalli wannan mutumin da yake barna da dukiyarsa, shi ma sai ya faɗa da niyya ta gaskiya cewa lallai da yana da dukiya, to da shi ma sai ya rinka holewa, yana shashewa a duniya kamar yadda wane yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shi ma da wannan mummunar manufar tasa bai aikata ba, amma daidai suke a wurin zunubi a wurin Allah ranar tashiyar kiyama. Don haka ya ku yan uwa, Mu yi hattara game da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana na dukiya ko mulki ko wata daraja, mu yi amfani da su a hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Allah Maɗaukakin Sarki ya dace da mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sai ya ba mu iko aiki da shi. Abin da muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من اراد الاسلام والمسلمين بسوء فاشغلهم في انفسهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم. اللهم شتت شملهم وبدل جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم واجعلهم أسفل السافلين واجعلهم كعصف مأكول. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.